Ina da wani yaro, ni na haife shi.
Ɗanka ne?
Ɗan da na haifa. Sai ɗan uwan yake ce min na ga wani abu da yake a status. Kawai sai ga yaro ya je hotel, yau ba gida na kwana, hotel na kwana.
Alhalin kuma a ƙarya yake.
Wani ƙarya ga yaro a hotel akan gado?
Kuma ya sa a status.
Ya sa a status, kaga me yake so yi? Ni in gani, Ni ma in gani.
Ya tallata duniya. Wato kai ma sai an fusa ka.
Eh, kai ma ka gani baba. Ke lalla buɗe ki a ganki a hotel na kwana. Mahaifiya tana cewa mahaifinsu. Da Allah ya yi ni dan firt haka, idan ba sai ku riƙa mun ɗauke a gidana ba, Allah ya tsine mu albarka.
Wakil za a yi kanka ne kila ko?
Wallahi sai kun anshe ni. Uwar takan ce ku dake shi ku bar shi a kwance.
Inna lillahi.
To kai yanzu duka na ba sai ɗan sanda ba su san ma me suke yi ba.
Ka ce kwanan da kai artabu kenan da su.
Ha, dan ko kwana 10 ba yi ba. Wai to shi ne roƙon alfarman da nake yi, dan Allah ka yafe mashi shi wannan zagin da ya ma. Na ce kai yanzu ka isa ka ce in yafe mashi? A matsayin ka nawa zaka ce in yafe mashi? Ni yanzu har yanzu ina kan bakata. Ina ƙarar wannan mutumin da ka ji na faɗa cewa ina ƙarar shi a waje.
Ƙarar shi ne.
Hatta wannan ɗan sandan da yake muna gaisa ɗin ran shi ya ɓaci, ya je ya kira ogan shi wannan haziƙin.
To na sama da shi kenan.
Ya sako ya dinga faɗa wancan ɗin. Shi ma wannan ɗan sanda ce ban ga laifin da ya ce wai a sasa a bayan kanta ba. Me yayi? Me zagin shi ya ce na ji zagin da ya mashi.
Kuma ya kawo ƙara.
Kuma ya kawo ƙara. Kuma kai ba kawo maka ƙara ba, ba kai bincike ba, kawai ka ce a je a sa a kar maka Malam Muhammadu Mustafa a bayan kanta. Yarinya ce budurwa mai kimanin shekara 20 da motsi. Sai aka wayi gari akwai saurayi a gidan, kamar suke da gidan. Uban na kallo, uwan na kallo. Yarinyar budurwa sai ta tashi da rana tsaka ta shiga ɗakin saurayin, wai suna kallon fim, su kulle ƙofar ɗaki da ki ta cikin ɗaki, da saurayi da yarinya budurwa, uwa na kallo, uba na kallo, sai su share sama da awa 2, awa 3, awa 4 a cikin ɗaki.
Suna kallon fim.
Wai suna kallon fim.
To.
Ba wanda zai masa magana su fito. Idan suka gama abin da suka kallon fim ɗin a ɗakin suka fito, mu basu a sun kalli fim, sai yarinyar ta fito ta ɗauki bokiti ta cika da ruwa.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
To masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shiri na Shahara Talk Show, wanda har kullum ni Najib Mustapha Bawa Tsafe nakan gabatar da shi wannan shiri, inda yau Allah mai kowa mai komi ya sa muka yi gamo da katar muka samu, to an ce aikin jarida ba a cewa malam ko Alhaji, to amma dai muna tare da Malam Mustapha Idris Yusuf, wanda ba bako ba ne a kafofin yatsa labaru na dauri da na yanzu da kuma abin da ke tafiya a wannan zamani. Yayin mu Malam Mustapha Idris Yusuf, muna maka barka da kasance tare da mu yau.
Alhaji Malam Muhammadu Najib Tsafe, bari ma mata Aminu.
yau
Ci assalamu alaikum.
Wa alaikum Wa alaikum salam.
Yawwa.
Okay, shi opening din shi kenan.
Yawwa, sai ya riƙa hannu haka.
To barka da wannan lokaci.
Ya hidima ya al'amura?
Ya ake da jama'a?
To wallahi alhamdulillah.
To ya kuma gwagwarmaya?
Ga tana ana bugawa.
Al'umma suna ta jefo tambayoyi musamman a bidiyoyinka da suke ta yawo a kafofin sada zumunta.
Gaskiya ne.
Wasu ma sukan ɗauka a shafukansu na Facebook sa suna sauraron irin waɗannan sharhi. To a Malam Mustapha Idris Yusuf, ya kakkalli wannan al'amura da suke tafiya dangane da abin da ya shafi tarbiyya? Ana ganin cewa kamar akwai ƙarancin tarbiyya da iyaye da kuma abin da ya shafi har community ma da kuma dangi a ƙarib da suke kusa da wasu abubuwa akan ƙarancin sa ma yara ido, ko kuma kila kiwon da Allah ya ba mu a matsayin iyaye yakan yi rauni a wannan lokaci har yakan haifar da wa'insu al'amura. Ya Malam Mustapha ke kallon wannan?
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku tare da shi Alhaji Najibu Tsafe, shugaban tsafawa. Tsafawa kenan.
Ina wani Ya ina.
Ko shugaban matsafa. To haka kamar yadda ya faɗa, sunan na Mustapha Idris Yusuf.
Na'am.
Najib, farko tukunna muna ma Allah godiya da ya kare mu da lafiya da kasancewa tare a cikin shirin, da kuma godiya ga al'umma da sai kasancewa da wani tasha mai albarka, alhamdulillah.
Tauraro Arewa.
Na'am. Na biyun su, batun da ka ɗauko kan maganar tarbiyya, mutane suka manta da amana. Ita amana Allah ya ce ya miƙa ta ga sama, sama bata ansa ba, ba wai don ƙin biyayya ga Allah ba. Ya miƙa ta zuwa ƙasa, ga amana ƙasa take ansa ba don ƙin ma Allah biyayya ba, dan ba za ta iya ba, ta yi nauyi.
Gaskiya.
Aka ba dutse, ko da dutsen nan na hanyar Abuja, idan mutum ɗin nan kan goshe ga fuska.
Zuma. Wai, Gaskiya.
Ko da shi ne, balantana kakannin shi ake magana.
Inna.
Ba su ansa ba. Ba wai sun ƙi ansa don ƙin biya ga Allah ba ne, saboda nauyin amana. Allah ya ce wa hamala hal insan, sai aka mika amana ga ɗan adam, kawai ɗan adam sai kafa hannaye sai karɓe ta. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula.
Shi ɗan adam ya kasance mai yawan zalunci, mai yawan jahilci ne shi ɗan adam. Bai san girman amana ba. To wannan amanar da aka ba mu, amanar 'ya'ya ba ƙaramar amana ba ce, domin Allah zai tambaye ka amanar da ya baka. Kiwo ne. Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. An ja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka sanar da shi, aka nusashe shi akan cewa ya sanar da matansa da 'ya'yansa da matan mu'minai sutura da sa su kusantar da ita zuwa ƙasa, watan su rufe jikinsu. Ba irin yadda yaran mu suke yawo ba a yanzu. Can ya ƙara cewa wa qul mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribina bi kumurihinna ala jubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abaihinna aw har aka je ƙarshe.
Na uku wanda suka kamata ne su gani.
Kaman kai yanzu mata ka ta rangada kwalliya ka kalla, babu laifi. Ta rangada kwalliya baban ta kalla, babu laifi. Ƴaƴanta su kalla, babu laifi. Ƴaƴan kishiya su kalla, babu laifi. Mata tsakankanin su tare su kalla, babu laifi.
Wato kamar duk muharraman nan.
Eh, duk wa'annan muharramai ne za su iya kallo. Amma ya kake ganin ƴaƴanmu suna fita daga gidajensu?
To.
Ka duba wata shegantaka da fasadi da ke yawo yanzu a can wani ƙauye dai. Kaga abin da ba mu nan ƙauyawa ne. Ni babana daga ƙauye ya taho, daga ƙauyen Ɗandume a jihar Katsina. Mahaifiyata 'yar Malumfashi ce, haifafen Malumfashi ce. Ni kuma Allah ya taimake ni aka haife ni a Kaduna, shi zaka ido na kar.
Garin gwamna.
A goge nake, ai ba gara ba ne.
Gaskiya ne.
Ai a bariki aka haife ni.
Eh, waye ne?
Ya waye ne.
Na'am.
To ba mu taba zuwa ƙauye muka ga abin da ake yi irin yadda yaran nan suke ba. Kaga yaro ya sa rigar rashin kunya, ya yi rauni rashin kunya, yana tsallawai ƙauye dai. Kaga yarinya ta matsa jiki, ta matsa nonuwanta a waje, ta matsa kwankwasanta, wai ƙauye dai. Ko hijabi take sa zuwa ƙasa a wannan rana za ta fito, wai ƙauye dai, suna kalangu, suna rawa, suna ihu, ai ƙauye dai ake yi.
Wai koyi ake da mutanen ƙauye koko?
Wai ana koyi da mutanen ƙauye.
To haka suke yi mutanen ƙauye?
Haka ƙauyen suke yi, shine abin tambaya.
Na'am.
Ka fahimta? Iyaye suna kallo. Yarinya ta shiga daga gida ta fito tsirara, kana kallanta ba dama kai faɗa, kana mata magana sai a ce ka sa mata ido.
Ƙauye dai.
Ta za ta tafi ƙauye dai. So ka aje ƙauye dai, tunda wannan mun ta ƙoƙari ba, muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna ta taimaka mana ta soke wannan ƙauye dai din don mu zauna lafiya, a samu tarbiyya ingantacciya. To ba wannan ba, ka dawo yanzu ka tsaya bakin titi kawai ka zauna.
Kan hanya.
Ka hanya, kan hanya. Ka ga yadda 'yan mata suke yawo tsirara.
Inna.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Najib, in ka tsaya bakin hanya, mace in tana tafiya har in za ka kalle ta wata ko rigan mama za ka wata bata sa ba. Wai ana cewa wai ki nuna min in kin isa. Ita bata sa rigan mama ba. Wai wadda ta isa ta yawo ba rigan mama.
Kamar gasa ce ba kenan.
Eh, ya dawo mana.
Inna.
Sannan yaran nan da kake ganin su ba da'a gare su ba. Yaran nan samari suna bibiyar su. Sannan uwa tana ji tana bari in baka wani ƙaramin misali.
Na'am.
Yarinya ce a cikin gida. Ga uwarta, ba fa a wani gari ba.
Gidan iyayenta.
A Tudun Wadan Kaduna nake baka labarin nan. Ni dan Tudun Wada ne. Yarinyar nan tana ubanta da uwarta suna haya a gida. Yarinya ce budurwa mai kimanin shekara 20 da motsi. Sai aka wayi gari akwai saurayi a gidan, kamar suke da gidan. Uban na kallo, uwan na kallo. Yarinyar budurwa sai ta tashi da rana tsaka ta shiga ɗakin saurayin, wai suna kallon fim, su kulle ƙofar ɗaki da ki ta cikin ɗaki, da saurayi da yarinya budurwa, uwa na kallo, uba na kallo, sai su share sama da awa 2, awa 3, awa 4 a cikin ɗaki.
Suna kallon fim.
Wai suna kallon fim.
To.
Ba wanda zai masa magana su fito. Idan suka gama abin da suka kallon fim ɗin a ɗakin suka fito, mu basu aka sun kalli fim, sai yarinyar ta fito ta ɗauki bokiti ta cika da ruwa ta kai mashi bayi je ya wanka.
To amma ɗaura aure kenan ko?
Uwan na kallo, uban na kallo, sun gama kallon fim, wataƙila abin da suka koya a fim ɗin shi suka aiwatar. Wataƙila fim ɗin an ga inda ake kai ruwa wanka, ruwan wanka bayi, sai ta ɗauki bokiti ta cika ta kai mashi bayi je ya wanka ya fito, ya tsefa kai ya gyara ya fita waje. Abin gunin ban ma, uwar tana kallo wai ta kasa magana, wai kuma uban wai shi mai haƙuri ne, bawan Allah, wai haƙuri ya mashi yawa. Da uwar ta gaje ta kawo min ƙara, ta ce mun kaji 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 ga abin da kenan. Muka kira uban ya zo, wallahi ni ba zan iya magana. Ce baba, gaskiyar magana barin gaya maka, ni ba alƙali ba ne, ni ba ɗan sanda ba ne, ni ba mai ka ɗauka ɗan sanda kaga na saba ƙarya.
Ba da kai nake tambaya kai.
To, eh, to ai da wani ba
ba ɗan sanda A ba ɗan sanda ba ne, ai ba ɗan sanda ba ne.
Wai ga yanayin yadda aka shigo.
A'a, wannan riga ce kawai ta kwalliya, kaftani ce.
Na'am, to na gane.
Yawwa, Eh. To amma muna da ɗan wani ƙwarya-ƙwaryan watan kwamiti da muka haɗa na duba irin wannan maslaha in ta faru.
Kamar yan gidauniya haka cikin al'umma.
Yawwa, har da taladabtawa ma akwai a ciki.
Na'am, akwai discipline ke.
Na ce ma uban, ba dan matarka da yarka a nan ba, wallahi sai na sa maka bulala 10 ci ladabi. Ka san ka ta wuce 10 ita ce ta ladabi. A ka ta wuce 10. Ta ladabi A ta wuce.
Kala ta kai 20 ko wani abu to.
Amma ta ladabi dai 10. A samu ka karfa kamar Aminu ya dinga shimfiɗa maka ya ba 10 ta ladabi kenan. Na ce kai yanzu kana uba, yakka ta shiga ɗakin wannan ƙata. Aka zo da yaron, muka ɗauko yaron, muka ce a mashi ladabi.
Na ruwan sangon.
Eh, aka yi mashi ladabi. Yarinya ka a cikin ɗaki. Na ce kai baba, tsakaninka da Allah barin tambaye ka, kai ne ubanta? Ya ce eh.
Shi mahaifin wa ake tambaya?
Wallahi billahi malam, yanda ka sa almara.
Inna lillahi.
Na ce yanzu yakka bar a tunaninka me kake tsammanin tana yi? Sai ce gaskiya shi ya zarge shi dai, ya san dai suna amfani da junansu ne. Yanda ka ji wannan kalmar.
Wato yana sana ma kenan.
Bahaushe Yana sane. Uwar abin ya gama damunta ne. Muka tambayi ɗan, aka yi mai ladabi, aka tambaye shi menene kake mata, ya ce amfani yake da ita, ma'ana saduwa yake da ita, ko kuma zina yake ita kai tsaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A gaban iyayenta.
Ga uwar, ga uban, ga mu a zaune, ga sarkin fawon Tudun Wada a zaune, Alai Suleiman Sabo.
Wai ɓaro ɓaro rubutun ɗan koyo.
To Bayan da zaka yi dole a fitar da wannan karatun a fili, bayan da zai shi ma lokacin akwai ta ƙungiya mun kafa ta Tudun Wada, kiranta Hattara. Mai laifi da ya gashi a gaban Hattara yaron, saboda ita wannan ƙungiyar da aka kafa ta Hattara ƙungiya ce in ka san ka da laifi aka kawo ga nan wurin, sai an gama ladabta ka sai a ba hukuma dama, haɗa ki da hukumar. Marasa ji suka dinga guduwa suna barin Unguwa gaba ɗaya.
anguwa.
To duk wanda aka kawo shi gaban Hattara, a ce ai Najibu na ciki, Mustapha na ciki, duk wanda baka yi tsammani ba sai a ce yana ciki. To yaran su suka fara shakka. To duk wanda zai zo ya fuska da fuska ayya, ai ya san ba wasa.
da yan Hattara, ya san ba wasa aka zo yi ba.
Wallahi kawai ya buɗe ya ci ga abin da ke yarinyar nan.
Inna lillahi.
Muka yi mashi ladabi, muka ba hukuma. Da ya samu ya fito, ina ganin har yau in ba ya yana Lagos.
Ya gudu ya bakare ma kenan.
Ya bar garin. To ka gaya mun Aminu, shin ina amanar da uwa da uba suka ansa daga Allah? Wani ce? Ok, wara uba.
Allah ta taimake ka.
Sabo da yi gawa da gasiri.
Gaskiya ne sa.
Ka gaya mun Najib, yaya amanan nan take a wurin uba da uwa? To wannan kenan. Idan har yau iyaye ba su damu ba, suna sa mu 'ya'ya ido, to abin da zai riƙa biyowa baya zaka yi mamaki. Bari in baka wani misali.
Na'am.
Na ɗauki lokaci ina yawo a cikin garin Kaduna, nakan je inda ake watan ɗan sharholiya da shaƙatawa saboda neman irin wa'innan labaran. Akwai wata mata, na taɓa ba da labarinta. Matan nan mata aure ce, amma sai na lura tana yawan fita misalin ƙarfe 10, 10:30, 11 dare. Har ta gani, wai tana ce min kafi TV, kafi TV ne, wai na fi TV, kaje ta sheganta wai Eh, wai ba
Ita ba malama asibiti ba. Karfe 10 dare.
Eh, 10 da wani abu. Kafi TV, idan Allah rage min hanya sai in kai ta cikin a ƙarshe sai na koma ina binta Obalande. Da na je Obalandan sai na bace, ina so in gane me ke faruwa. Wallahi tallahi Najibu, a nan na ga ƴaƴanmu ƴan mata da ke barin gidan iyaye ba su sani ba. Shi sa da wannan dalili nake yawan faɗa, uba da uwa ku kasance masu sa ido. Za ga wani uban da yake da ƙoƙari, idan ya shiga gida ya kulle ƙofa, ya kulle ƙofa, sai je kwanta. Ƴan matan sai su buɗe ƙofa 12 dare ko da rabi ko ƙarfe 1.
Sun fice.
Wallahi sai su fita.
Yana cikin yana bacci.
Wallahi.
Bai san me ke tafiya ba. Inna lillahi.
Wata ta katanga za ta fita.
Ƴaƴa mata.
Wallahi tallahi, wata kuma ƙofa za ta buɗe ta fita.
La hawla wala
Da bakin su suke ba wani labarin, saboda na zama ni masu.
Ma'ana an saje dan a samu labari.
An saje, zan je in zauna mu fira da su. Ita ku wannan hajiyan ta iya moli.
To in za a fitar da abin kenan kamar wiwi kenan.
Wi a wiwi mana.
A naɗa ta.
In ta mola ta mola, in ta naka ta ja, sai ka ji wata ina na haƙi, sai ga wani ina irin Tom and Jerry ka haƙi fiyu haka yake tafiya.
Inna Wato ƙwararriya ce ne kenan.
Eh, ta ƙware wallahi.
Inna lillahi.
Har ta gama sha, wallahi ban jin warin.
La hawla.
A nan ta dinga buɗa mun wasu sirrika ina ji. Sai na gane yaran. A nan na ga wata yarinya take ce mun, su biyu ne 'yan matan. Ta ce mun kaga su nan, ai ƙawayen juna ne, aminan juna ne.
Dan ita wannan ma an ka ɗauki wannan a gaban ta zaka iya kwanciya da wannan, su ba su da matsala.
La hawla wala quwwata.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Wai rashin tarbiyya ta kai haka?
Eh, yan mata ne kuma aure za su yi.
Inna lillahi.
Sai ita wannan ɗaya take ban labarin cewa sai aka ce an bani ita, na ce a na gode, Allah saka alkhairi.
Ga kyauta an maka kenan.
An ban kyauta, eh. In na zo ta zo mu zauna mu kama fira. In an tashi tafiya da dare, kuma wai an bani ita a gabana, kuma sai abu goya, hello wane, eh, sai ta ce tashi ki je, sai ta tura ta tafi wurin wani. To yarinyar tana ban labari, ta ce mun yar nan Sabon Garin Tudun Wadan Kaduna ce. Take ce mun mamanta ke bata 20,000 wai ta je ta shakata saboda kar ta tafi yawo ta bar gari.
Wato wai kaman an ɗan tsare ta a gida ne kenan. To an ɗan sakan mata mara kenan ta ɗan tafi wurin.
Ta ɗan sha codeine ɗinta na 5,000 ko na 6,000, ta ɗan yi abin da za ta yi, ɗan wiwinta ta mula, amma dai kar ta tafi yawo ta bar gari, ta tsaya ta yi a gida. Ta ce min wallahi mamanta ke bata 20,000 naira.
Saboda in aka matsa mata kila La hawla wala quwwata.
za ta tafi. To ire-iren wa'innan yaran an ba su dama, iyaye ba sa sa ido. Kaga yarinya tana gida ta yi baƙi, uwar na kallo ko uba na kallo, ta ga wata ta zo daban, wai ta zo wurin wance, ta shiga su zauna, ta shiga ɗaki su tattauna, me suke tattaunawa Allah kaɗai.
Mace da mace.
Mace da mace.
La hawla wala quwwata.
To ka gaya min irin wannan masifar. Nan a kotun Tudun Wada ta kotun Dutse, an taba kawo wasu 'yan mata guda biyu. Alƙalin ya masu hukunci, suna maɗigo tsakaninsu.
Inna lillahi.
Wai suna amfani da romance ne har su yi release, me ya su yi da namiji, cututtuka sun yawa. Mata, 'yan mata guda biyu.
Wai a ƙasar Hausa, a ran arewacin Najeriya.
Bare kaka ba je nisa, ni dan Tudun Wada ne, a Tudun Wadan Kaduna. Ba ina faɗa dan aibanta unguwata ba ne, a gyara ne, ba za a rasa ta unguwarka ba kai ma Badarawa.
Inna
Ha, za a saba Badarawa.
Sai bincike ya bincike.
Awo.
Sai bincike ya bincike. Malam Mustapha, wa'annan al'amura da kake ba da bayani, gaskiya wani zai iya jin su kamar almara.
Za ka ma almara.
Amma al'amarin akwai ɗaure kai a cikin
Duk wanda nake baka labari ba wai an ce ka ce ba ne.
Ka je da kanka.
Wannan labari ne wanda ni na san da shi.
A matsayin ka na jami'in watsa labaru.
Wannan na Obalandan, sai da na share watanni ina zuwa Obalende, duk 12 dare nake zuwa.
Saboda a cimma wani abu da ake nema na wani buƙatar a wayar da kan jama'a.
Na samu ilimi mai faɗi a wurin.
Inna lillahi.
A nan na gane ma ashe in dare yayi, wayan kina cikin mota, idan ke buɗe ƙofar mota zaki iya zama haka. Amma in kika sa kafa ki ɗaya a waje, to 'yan sanda su kama ki. A dan buɗe ƙofa sa kafa ɗaya a waje ko? A'a, ba a yi, sai nake buɗe ƙofar kafa ki na ciki.
O, doka ne wannan.
Amma in dai kafa ta fito waje a ƙasa, To za a kama ki.
to an saba. Inna lillahi, inna lillahi. Masu kallon mu, kun ji yadda wannan al'amari ke tafiya.
To haka muka na dinga bibiya, na ga lalacewan ta kai lalacewa. Iyaye sun saki amana da tarbiyyar da suka gada daga kakanni, an watsa da ita, yaran suna abin da suke so. Ka zaga hotel hotel, ba da nisa ba, zaga nan da wajen nan wajen Lugard Hall runabout. Ka dawo bayan nan wajen marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ka ga yadda gindin bishiyoyi na har an taba korafi cewa ya kamata a hana. Ka ga mace kamar aljana gindin bishiya.
Ita kadai.
Ita kadai. Mun taɓa ɗaukar labari lokacin muna Gari Ya Waye, kasuwar dare. Ke nawa kaza, ana ciniki, wai ciniki ake, ciniki me ake, cinikin zina.
La hawla wala quwwata illa billah.
Lokacin da Sani Jibril aka ɗauko labarin kasuwar dare. To duk wannan abin da ke faruwa ba fa wasu ba ne fa, a'a, mu ne ya mu ya mu.
A cikin al'umma mu ne dai.
Mu ke kayan mu.
To Malam Mustapha, wannan al'amari da kusan a ce ka yi experience wa'annan abubuwa, a ma'ana ka bibiye su, kuma ga abubuwa da aka yi na irin ƙungiyoyi na hatara ɗin da ƙoƙarin kawo gyara. To wata masifa kuma yanzu da ta auko ma a al'umma wannan ƙarni shine yadda ake ɗaukan mata tsirara da bidiyon da wa'insu abubuwa haka, har ya zama ƙila barazana ga wacce za ta iya yin aure, ko kuma ƙila wacce take da wata ɗaukaka, a ce za a tozarta ta ko kuma za a bayyana wannan a bidiyo, tunda ci gaban zamani yanzu ya zo da kimiyya da ake da shi. Ya ka kalli wannan fasahar misali?
Yawwa, to ai magana ɗaya ce.
Na'am.
Ita ce da wannan magana tarbiyyar.
To mun je dawo kanta kenan.
Kanta muke. Yaran nan sun samu dama na holewa.
Tun daga manyan wayoyi.
Yawwa, za su je ko ina. Bari in baka wani misali.
Na'am.
Akwai wani babban mutum. Babban mutum ne.
Ma'ana mai girma dai, mai daraja.
Kwarai da gaske, har da mukami a nan jihar Kaduna. Aka kira ni. Wata ta kira ni ina zaune a waya. Ta ce don Allah in je in binciki wannan magana, da Allah in shiga magana. Na ce mata me ya faru? Ta ce kanwar ta ce take hannun jami'an tsaro. Na ce mata me ya faru? Ko da kafin nan ka san muka yi magana jami'an tsaro, wasu na jin haushin mu. Ka Kamar jiya da aka saki sabon program, na ji wani ya yi sharhi, har yi mun addu'a, wai na yi ma wani ɗan sanda sharri ne ko menene, wai Allah ya ninka mun ninkin ba ninkin miliyoyin abin da na yi.
Rashin fahimta ne.
A'a, ba rashin fahimta ba ne.
Eh, to.
Shi ma yanzu aka azzalumin ɗan sanda ne.
To, ba mamaki.
A'a, ba mamaki ba ne.
Eh, abin ya taba shi kenan.
Azzalumi ne.
Ma'ana an taba gonarsu.
An taba su.
Na
Idan shi ba ɗan sanda ba, to mahaifin shi irin azzaluman nan ne. Ka fahimci magana ko? Ko wani a cikin nashi azzalumi ne. Domin abin da ne magana shine zalunci ne wani ɗan sanda yake ma jama'a. Ya kama mutane ya kulle, a sa ma doka daga 8:30 na dare zuwa 9 a fara kama jama'a ana kulle su. Ka gaya min dokan da ta ce ba curfew aka sa ko wani doko faɗa ko wani abin nan ba, haka kawai salin alin wani kawai ya sa muku doka a unguwa.
Bayan ga free of movement.
Ya ce wai ba za ku kawai daga 8 an fara kama jama'a sai dai kowa je kwanta ya bacci. Waye shi? Sannan ya kama dukan matan aure, ya sa kafa ya daki wata mata aure a ciki.
Inna lillahi.
Wai an yi wannan magana saboda ba hanyar da za a ɗaukar mata mataki in ba nan ba. Wai ke cewa wani wai ni da ne wannan maganan saboda sharrin da ya ma ɗan sandan, Allah ya ninka min ninkin ba ninkin. Na ce Ubangiji ya damu da kai, ka sha mamaki. Allah ya sa ka yi irin abin da ya ka sha mamaki. Muna nan ire-iren mu sa nan da yawa azumi wallahi.
Wanda za su ɗauki mataki.
Ƙwarai da gaske, ba sai ka je da nisa ba. Allah ya sa ya zalunci wata ko da kima ta auren ko ya abin da wancan ke yi, zai ga ninkin ba ninkin abin da ai da ya ci Allah ya mimita mana ninkin ba ninkin. Sai na ce ya aikata ya gani, Allah ya haɗa shi da mu.
Za a bi mata haƙƙinta. Ko za a bi mai haƙƙin shi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Da gaskiya ba da wasa ba.
Wannan shine gaskiyar magana ai. Ka gane, saboda zaluncin ya yawa.
Wai mutanen da kake ƙoƙarin neman masu yanci kuma suke ƙoƙarin ya ɗanka kenan.
Eh, a to ai shi wannan ina gaya maka shi ma irin su ne.
Victim ne.
Aha, yana ciki.
Ina kullum fiya ne kenan.
Ai ka san me kaza aljihu bai jimin as.
Baya jimirin as.
Bari in baka wani ƙaramin misali.
Na'am.
Yau ba wuce kwana 10 ba wataƙila, wata al'umma a nan cikin garin Kaduna, wata unguwa nan sabon garin Kaduna, wai za a sa musu irin wannan borehole da ake yi.
Famfon tuƙa-tuƙa na zamani.
Wanda kamar wanda ake daga Saudiya nan ne ko daga suka nemo shi, ban sani ba. Yanzu na jim, idan za a sa maka wannan abu a gaban gidanka, unguwa tana so ta sa don amfana al'umma, ya kamata a sanar da kai ko kuma kawai daga ana yi?
To ni a irin ta fahimta, idan filin wanda ya shafi
A gidanka, ba fili ba, gaban gidanka.
Eh, a zo a ɗora shi ba tare da izini na ba.
Eh. Eh.
A to ni ina ganin a tunani na dai, a ra'ayina, kamar an shiga hurumi na.
Ka fahimta? A dokance ma.
To an shiga haƙƙi na dai.
A ce nan iyaka ne, boundary ne, nan bakin gidanka ga kwata, sai a zo har tsallaken nan a zo a kafa maka abin wannan tuka-tukan, a sa maka shi gini gingirin, ba a sanar da kai ba, an yi ne saboda amfanin al'umma. Yaron da aka samu wani sai da cewa shi bai kamata a sa mai ba gidan shi ba.
A ƙofar gidansa.
A ƙofar gidan shi. Su mai unguwa suka ce ai an yi ne amfanin al'umma, abu dai har ya kai ga hukuma. Yaro kamar ƙani ne a wurinmu. Ne mamaki abin da naje na ga da wani tsohon sarki da aka dakatar da su da sauransu, da wasu ustazai suka zazzo. Na ce in gaskiya ne, me yasa ba sa gidajen su wani taimakon al'umma su yi?
Inda gaske ne kenan.
Yaya za ku zo ƙofar gidan yaro ku sa ba da izinin shi ba, sannan kuma kuna so ku ci amfanin al'umma ne? Ku sa a gidajen ku, kuma an sa dan masallaci, ku sa a masallacin ko a gidajen ku, tunda amfanin al'umma ne gaba ɗaya. Aka je wurin area commander, Allah ya saka mashi.
Abin har ya kai gaba.
Kwarai da gaske, ya nuna rashin jin daɗi, ya ce ba su kyauta ba. Suka roƙi alfarman cewa suna so a ba su a ɗan yi haƙuri, za a ƙaddamar da abin. Idan aka ƙaddamar da abin, tun an gina shi a wurin, ana ƙaddama za su rusa, sai su kuma su gina shi a can wani wuri daban. To abin kaga abin da zafi. Na zo ina magana haka, sai nake ce ma yaron, ni da ma dan na zazzagi yaron, shi kanshi ƙanina ne. Na ce ka siyan min da gidan ka gani, ni wani yanzu wallahi sai na rushe wannan ginin. Nan dai suka fara hayaniya kaza kaza, wani me yana gaya mutane magana kaza kaza sauransu. Na ce in gidana ne, kai yanzu in kana son ci gaban al'umma, me yasa? Ina so ka gane son zuciya na jama'a ne. Tunda ci gaban jama'a ne, me yasa ba ku sa a gidajen ku ba? Idan kuma haka ne, har kuna son ci gaban al'umma, me yasa shi wannan yaron ba ku kira shi ba ku yi shawara, wani idan Allah muna so mu sa abu a gaban gidanka, har an tsallaka an sa fa me yasa?
Shi ke da hurumi.
A'a.
Huruminsa ne.
Eh, sai wani ya zo yana mana gaya muku magana, wani kaza kaza kaza, wani mai dan zafin kai haka.
A cikin anguwa.
Eh, ai da suka zo wurin yan sandan, sai nake cewa ni sa'a ɗaya yanzu area commander ya riga ya magana, ya ce a bari ku cire, amma da gidana kuka sa wallahi sai na rusa shi. To ba za mu cire din ba.
Wai a shawo ta kenan.
Eh.
Daga tushe.
Wallahi tallahi. So to ba za ma mu cire din ba, kaza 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 kaza. A nan ina son zo maka gaba ne.
Na'am.
Wana cikin wannan hayaniya haka sai suka fita a nan metro. Da suka fito waje, sai na tsaya ni kuma haka, sai ga wani dan sanda abokiya ne, irin mun daɗe ba mu ba.
Ya zo a mota, sai zo na ce, "A wane, muna magana kwana biyu, na wajen shekara nawa ban gan shi ba." Ashe bayan sun fita waje, sai shi wannan ɗayan daga cikin masu aikin unguwa sai dinga zage-zage. Kalmar da na ji shine "dan durun uwar shi", ni kenan. Sai ɗan sandan ya fara ji ce, a na ce ni yake zagi. Sai na ce mu je wurin. Sai na ce ma ɗan sandan ina ƙarar wannan.
Shi wannan mai
Shi dai wannan mai zagi ina ƙarar shi. Sai ɗan sanda ya ce mai zo. Muna cikin magana, wani haziƙin ɗan sanda, wani haziki gogaggen ɗan sandan da bai san me yake yi ba, yana wai shi ASP ma, yana zaune a can wurin, sai ya taso, "Duk samun su a bayan kanta, duk zuba mun su a bayan kanta."
A cikin jami'an tsaron.
Ka ji fa, wannan ya zage ni.
Na yi ƙarar shi.
Na ce na yi ƙara, kawai shi ya taso, "Samun su a bayan kanta." Ban ina baka labarin ne ko kwana 10 ba yi ba.
To kuna two fighting ne kenan za a ce?
Shi ne ba mu sani ba.
Eh, shi ne abin tambaya.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na so yi ƙarar shi har Abuja.
Shi ɗan sandan.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ne ma rantsuwa da Allah, duk wani kurɗa kurɗa na san da ita, wallahi na sani. Sai na je bayan kanta na zauna kawai. Akwai wata 'yan sanda a wurin, tana ta jina ina magana ta a rediyo, irin yaban da abubuwan da suke na yabo, har ta gana ranar je muka gaisa. Ta zo ta gana bayan kanta a zo, ta ce, "A kuna case ne ko menene?" Ce, "A ba kuma jiki." Na ce ba sauran abokan da su je. Ina gana ko waɗanda suke mashi magana, shi wannan gogaggen haziƙin da bai san aikin shi ba.
Wanda ya ce kawai a sa ku a bayan kanta.
Kawai sai kuma zo, "Ai Mustapha, ka gane nan gidanka ne, kaza kaza kaza, waye waye." Na ce, "A'a, ka dai ce zauna nan, kuma ga na ana a zaune mu biyu."
Kuma na bi umarni, ga na zo.
Ga na a zaune, kai ka aje na nan wurin. To ka sani ina ƙarƙashin ka yanzu ana aje, amma duk da haka aje ni, ina ƙara wannan zagin da ya mun. Ni yanzu ina aje ni a wurin ka, ba san laifin da ne ka aje ni a nan ba, amma ina ƙara wannan ɗin nan da nake zo tare da shi bisa ga zagin da ya mun, kuma da shaidu.
Ban dai janye ba.
Eh, ah, ai kaga kuma kai da ka sana kanta, ai kaga mun dalilin da ka sana kanta, dan ba san me ne maka ba. Ah, ai ba wai na saka akanta ba ne, ka gane hayaniyar ne a can ban su ana nake so ku dawo ku zo ku natsu, wai mu zo mu natsu mu zauna wurin. Ka gaya mun mu natsa bayan kanta.
Na ake samun natsuwa?
A na ake samun natsuwa?
Abin tambaya kenan.
Duk wanda kai sha bayan kanta mai laifi ne.
Ko wanda ake tuhuma dai.
Tuhuma ne ai da ba.
Ko wanda ake tuhuma.
Ai tuhuma ne kawai.
Suspect ne.
Suspect, ka zo mai laifi ai. Yasa na bayan kanta, ka san da kaga mutum a bayan kanta ba takalmi, to kaɗan ma rage wani ya ce in ce takalmi wannan hasken ɗan sandan. Amma ina kyauta zata cewa wannan bai sa aikin ɗan sanda ba. Baka san me ake yi ba, baka san komai ba, kawai kana zaune kawai taso samun su a bayan kanta. Daga baya gane yayi kuskure, shine dinga kame kame, dan Allah ai kaga nan, kaga Musa wannan gidanka ne, kai ma mai sulhu ne, kaza kaza. Na ce ka dai aje na a bayan kanta.
Ina so kuma in ji dalili.
Ni ina da wata ɗabi'a, an aka sana bayan kanta bana fita.
To.
A bana fita.
To me yasa?
Daɗin zama wurin gare shi.
Ta yaya?
Ha, ba doka bace ta aje ni? Ai ka bi doka ka zuwa lafiya.
Ah, za a gadin ka kenan?
Nan za a bar ni in zauna, kaga dai ba wanda zai taba ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ranar ina da wasu uzurori ne da ba zan fita ba. Zan zauna inda ya aje ni. Sai ya gaya min dalilin aje ni. Nan nake ba Aminu labarin wani dan sanda fa da ya tsare ni, ya sa na kwaɓa riga da wando. An sa labarin a wancan makon. Duk ire-iren su ne fa. Sunan suna aikin ɗan sanda, ba su san ma me suke yi ba.
Ka ce kwanan da ka yi artabu kenan da su.
Ha, dan ko kwana 10 ba yi ba. Wai to shi ne roƙon alfarman da nake yi, dan Allah ka yafe mashi shi wannan zagin da ya ma. Na ce kai yanzu ka isa ka ce in yafe mashi? A matsayin ka nawa zaka ce in yafe mashi? Ni yanzu har yanzu ina kan bakata. Ina ƙarar wannan mutumin da ka ji na faɗa cewa ina ƙarar shi a waje.
Ƙarar shi ne.
Hatta wannan ɗan sandan da yake muna gaisa ɗin, ran shi ya ɓaci, ya je ya kira ogan shi wannan haziƙin.
To, na sama da shi kenan.
Ya sako ya dinga faɗa wancan ɗin. Shi ma wannan ɗan sanda ce ban ga laifin da ya ce wai a sasa a bayan kanta ba. Me yayi? Me zagin shi ya ce na ji zagin da ya mashi.
Kuma ya kawo ƙara.
Kuma ya kawo ƙara. Kuma kai ba kawo maka ƙara ba, ba kai bincike ba, kawai ka ce a je a sa a kar maka Malam Muhammadu Mustapha a bayan kanta.
A ɗan aje ka.
A dan aji ne. Wai kuma zai min wayo, ya gani dan ƙaramin yaro, wai ajiye mu ne, wai mu dan sasanta a wurin, bai san muna hayaniya, ana kallon mu a waje. Ka ji wata magana mara ma'ana.
Kamar wasu yara.
Wai na ce kaga ina hayaniya ne? Cewa ne ina karar wannan. Abin da na faɗa kenan.
Fakat.
So dan Allah dai in yafe mu wannan, ya dinga wani magiya.
To.
Na talli wannan, na kalli shi wanda ya zage ni, na ce na zage ka, ya ce ba zage shi ba. Na yi maka wani abu, ya ce, na ce da muke magana kana wurin, ya ce baya wurin. Me yasa ka zage ni?
Mene maka?
Hake da kamar kana wurin. Na ce mene maka? Ya ce, na ce to shikenan, ya wuce. Na fito daga bayan kanta, ya dinga yanka makaman shi har na wuce, na sake zuwa na kalle shi.
Na ce, ka sa na bayan kanta, mene maka?
Abin da mamaki.
Ina ta mamaki. Ni ban maka laifi ba, ni ban yi faɗa ba, ni ba sata aka ba, ni ba ƙarta aka ba. Hasali uwa da ta haife ni aka zaga ne magana, kawai ka jo kana arzikin ɗan sanda. Akwai ire-iren su muke magana. Kayan suke sawa domin cin mutuncin mutane.
Wato wannan amsa ce dai ga wanda ya wancan a kariya kenan.
Ai ba ka ga An samu Allah ya sa haƙura, dan wallahi sai na yi ƙarashi in yi wasa. Zan kai ƙarashi, na san inda ke ƙarar ɗan sanda. Zan yi zuwa ma samu fiso in samu kwamishina. Ka san mu nan Kaduna Allah ya ba mu kwamishina adali.
Kwamishinan 'yan sanda.
In aka ci mutuncin ka, je ka gaya mashi. Ka samu PRO Mansur Hassan.
Kai tabbas ne akan wannan?
Ina gaya maka, samu Mansur Hassan. Na so in kira Mansur Hassan din, amma aka yi ta bana haƙuri, sai na ce to shi na haƙura. Amma har yanzu ban ji kamar na haƙura ba.
Da ɗan sarari na aka ba.
Dan da ka cina mu wani abu ma ka motsa mun, sai abin ya ƙara dawo mun ɗanye.
Subhanallah.
Yanzu ina kallo ga na bayan kanta.
To ga.
Allah Najib, so ka gane matsalan.
Na'am.
Wasu amfani suke da kayan jikinsu na uniform.
Kayan sarki. Na'am.
Su ci mutuncin mutum. Ka fahimta?
Na'am.
Babu gaira babu dalili. Barin kuma maka can baya.
To.
A tambayar ka.
Wacce ne a baya?
Da kai a baya. Ka sa a tambayar na ɗauko maka labarin wani babban mutum. Na ce maka wani babban mutum mai mukami.
Ƙwarai ko.
Good. To wannan mutumin sai ya je, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi azim. Ya ɗauki wata yarinya, irin wannan magana da muke yi, ya kai ta hotel, ya sadu da ita. Saduwa ma haramtacciya, duk da zina haramun ne, ba ma'aikatawan ba ma. Allah ya ce wala taqrabu zina, wala taqrabu zina. Kusanta ma aka ce.
Kar a yi.
Kar ka kusance ta, balantana ma ka aikata.
Inna lillahi.
To shi ba ma zinar yayi ta dubura ya da ita.
Aikin dabbobi kamar da ake faɗi.
Eh.
Inna lillahi.
Ita kuma yarinyar da yake babban mutum, ina gaya maka ba, da yake wannan abun, sai ta sa waya ta ɗauka, amma shi hankalin shi bai je ba.
To fa.
Bayan ya gama sai ya sallame ta, ta ɗan zauna ta yankin tsakin tsanta, sai ta ɗauko wayarta sai ta nuna mashi, ta ci kaga abin nan ka iya ka yi da kyau. Sai ran shi ya ɓaci, ya ga ya kwadige yadda ka sai ya je gonar baban shi yana noma ta gandu.
Ya duka. Inna lillahi.
Bakin rai bakin fama, alga wata malam.
La hawla wala quwwata illa
Sai ran shi ya ɓaci, sai ya ce mata ke ba a haka. Sai ya anshi wayan, sai ya goge wannan bidiyon.
Na.
Da ya goge wannan bidiyon sai ya sallame ta. Bayan ta tafi sai ta kira shi a waya, ta ce wallahi bidiyon nan ina da sun kai guda 10, ka goge ɗaya, to ina da sun kai guda 10 yanzu, kuma sai ka ƙara min kuɗi ko kuma fitar da wannan bidiyon.
Da sauran aiki.
Eh, ka gane ai fitar da wannan bidiyon ba wai a'a, su ma matan suna yi.
Su ma suna yi.
A'a.
Su ma mazan kuma suna yi.
A'a, dole ya samu dama.
To shi wannan shaidancin gabaki ɗaya za a yi maganin shi?
Ai magance shi ne a haƙura kawai, abu Allah zauna lafiya.
Ta ƙare.
Idan ka bi Allah sai ka zauna lafiya.
To amma Malam Mustapha, abun yana tayar musu da hankali duk inda aka yi tunanin wannan, tunda kamar yadda ka faɗa ana samun manyan mutane maza, ana samun manyan mata mata, ana samun yadda wa'annan abubuwa suke tafiya. Za ka ga a yi ta nuna irin wa'annan abubuwa, har wasu ma ana jin tsoron nunawa saboda ƙarfin irin wa'inda ƙila mutanen da ake zargi kamar da a shi aikata wannan al'amari. To abin da ya fi ɗaukar hankali ne kwanan nan ana magana yariya za ta yi aure, wani yana mata barazana. Akwai wasu manya-manyan 'yan fina-finai ma da aka samu irin wa'annan abubuwan a kwanakin baya, tun a shekarun da ma irin wayoyi Android ba su zo ba.
Ba su zo ba.
To ya kace kallon irin wannan, Malam Mustapha?
Ita shine abin da ka ji na gaya maka, idan da iyaye suna tsaya wajen tarbiyya da ayyan ba su kai kansu nan.
A shimfiɗa ka ta farko kenan.
Eh, ai yarinyar ba kama ta da ƙarfi kai ta ba.
To fa.
Ya ta kai kanta. Da ita da shi duka zalume ne, sun zalunci kansu kuma sun ha'inci kansu kuma sun ci amanar kansu kuma sun saba ma Allah.
Inna Su biyun duka?
Dukansu.
Duk masu laifi ne.
Saboda haka lokacin da ya ta kai kanta, ai ba a gidansu ya mata wannan abun ba.
Ba kuma da ƙarfin tsiya ba.
Ba kuma da ƙarfi ya mata ba. Ba ina kare shi ba ne. Ba ina Masu laifi ne, ba kare shi nake yi ba.
Dama ka ce duk masu laifi ne su.
Amma Menene ya kai ta wannan wurin?
gazawar. Ɗai kenan.
Ka ji ɗaya kenan. Ka kalli bidiyon, ni ban kalla ba, a can amma ni ban kalla ba.
Ka ɗan kyamaci abin.
Dan ban ga bidiyon ba, a ta dai magana, a ta magana, ko mata ta gaya mata, na ce wallahi ban gani ba. To amma abin da muke magana nan shine ire-iren wa'annan ya ai ba wannan aka fara ba.
Ba shi ne na farko ba.
An yi ire-iren wa'annan abubuwan da yawa. Kaga yarinya ta tafi, an yi amfani da ita, an ɗauka. Nan wani babban mutum ya je ya kwanta da wata yarinya. Ya gama shegantaka shi na bacci har da masori, ta sa mashi waya.
Ta ɗauka kawai ta sa status ɗinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi yana kwance.
Za a yi ta screen kila a screenshot kenan nashi.
To ga duk wanda aka yi a Sokoto shi ma.
A shekarun baya.
A shekarun baya.
A jihar Sokoto.
To duk ire-iren wa'annan abubuwan.
Wanda har uwa ta koka.
To ka gane abin. Abin da muke magana shine ba daɗi ba ne yaɗawa. Ni abin da so ka gane, Najib, ba na so kamar yadda ka sani kai ma kana yin haka tun muna aiki a gidajen talabijin, tun DITV, akwai abin da idan ya zo muke rufa shi.
Gaskiya ne.
Tona asirin mutum bai yi ba.
Ba da amfani.
Bai da amfani.
Inna
Allah na rufe asirin bawa.
Hakika.
Ka duba zina, mutum ne ya je yana yin zina.
Inna
Aka ce idan ka zo ka ba da shaidar zinan nan fa sai an maka tsabga. A'a, miji ne yake zargin matar shi na zina. Allah ya ce to sai ya yi rantsuwa.
Ko ya zo da shaidu.
Sai ya yi rantsuwa ya ce wallahi billahi ta yi zina.
Inna La hawla.
Wallahi billahi ta yi zina.
Ya kai makura.
Sai ya rantse su huɗu.
Inna lillahi.
Wal kamisatu anna gadaba Allahu alaihi in kana min kazibina.
La hawla.
Na ƙarshen rantsuwa ya cika da cewa Ya tsine ma kanshi.
Ga la'ana. La hawla.
Tsinuwar Allah tabbata a kanshi in ya kasance cikin makareta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai aka ce ita ma ta tunkuɗe ma kanta azaba, ita ma ta yi rantsuwa, ta rantse so huɗu cewa wallahi billahi ban yi zina ba.
La hawla wala quwwata.
Cikon na ƙarshe ita ma ta cika da tsino a kanta. Dokar da Allah ya ba da kenan, kaga rantsuwa. Sannan sai kai ka je ka ga wancan gaya can da wata a kwance, sai ka zo ka ce ai Aminu yayi zina, aka ce ai maka bulala 80.
A sha. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai mai bulala 80, shi ne zai ba da labari, saboda Allah ya riga ya kare mutuncinka.
Dan adam ne a kare mutunci shi.
Eh, ba a so ka faɗa. Sai aka ce to ya kawo shaidu guda huɗu. Shaidun nan guda huɗu su gan shi turmi da taɓarya.
Ɓaro-ɓaro rubutun ɗan koyo. Ɓaro-ɓaro.
Da manyan baki.
Inna lillahi.
To tabbas shikenan sai a abin nan. Amma idan aka samu uku suka tabbatar, ɗaya ya ci a shi bai sai a masu bulala dukkansu.
Ɗaya. Inna lillahi.
Dukkansu bulala za a yi masu. Ina ga ita ma 80 80 ce za a yi masu. To yau Allah ya kare mutuncinka, ina masu yaɗa wannan abin suke suma?
Masu sharing.
Alheri ne? Ai ba alheri ba ne yaɗa wannan abin kanshi. Amma abin da muke magana, muhallin shaida magana mu shine iyaye su ji tsoron Allah, su nuna ma 'ya'yansu gaskiya. 'Ya'yan da ake gaya ma gaskiyar nan su ji tsoron Allah. Wannan tonan sililin idan baki bi umarnin Allah ba, Allah ya dinga tona ki kenan.
To wala musu fa sai a ce kila ko za a yi ma yara kwakwafi ne, sai ka ji wayan su, sai ka diba kaza, kana uba ko kana uwa, sai a ce kila ko baka ba da yanci ga yara ba.
Ai yanci ga yara da ka ba da shi, Allah ya riga ba da yanci. Yanci shine kowace al'umma da tarbiyyarta. Mu a tarbiyyar mu ta Hausawa ma har da tsabga a cikinta.
Ba ma magana addini ba tukuna.
Ai ta Bahaushe har da tsabga. Ba ɗazu na ce maka akwai ladabi ba, bulala 10? To ai akwai tsabga mu a cikin tarbiyyar mu ta Bahaushe. Idan Bahaushe ma Idan Bahaushe ya kai Bahaushe ya sa babban riga da hula da rawani, carbi zai raɗa maka aka, babban ladabi kenan.
Hattara.
Ka ji ral in kai ba daidai ba. Ba ganin irin malaman da carbi a hannu?
Ƙwarai.
Ta ba ka jin magana, fiyaw an fiyaɗa maka. To daga cikin Tarbiyya kenan da ladabi.
Tarbiyya da ladabi. Gaskiya.
Wani yanci kake nema? Yau inda iyayenmu sun sake mu, kana tsammanin ba ƙananan iska za mu zama ba?
Inna lillahi. Sara sukan nan.
A duk sai mun yi. A ce babu tarbiyya, babu komai, an sake mu sakaka. A tarbiyya iyaye suke ba yaya. Kai kuma ɗa kana so ka zama mai biyayya, ka ba abin iyayenka ke gaya maka, ko da ana matsanta maka, nan gaba zai maka amfani.
Wai wani irin zamani muke ciki ne yanzu da kusan yara sun fi ƙarfin iyayensu?
Eh, abin da yasa ba mu so mu ce ƙarshen zamani, kan mu fata mu mutu da wuri.
Gaskiya.
Dan ni na so in daɗe a duniya.
Na'am.
Ba zan ce ƙarshen zamani muka Amin.
Allah ya amince. Eh.
Ina so in ga ina ta rayuwa haka a duniya, ka gane?
Allah ya amince.
Amin. To abin da muke magana ba wai ƙarshen zamani ba. Zamanin ya riga ya canza. Ka fahimta? Ka kalli yadda abin da ke faruwa yanzu. ‘Ya'ya za ka haifa, ‘ya'ya za ka haifa a cikin gida.
Kai da kanka.
Kai da kanka ‘ya'yanka ne.
Inna
Amma wani lokacin kallon da suke maka kamar ma ba ma aboki ko wani abun nan ba daban. Suna ma kallon wani mutumin banza ne kawai.
Ko mai takura.
Eh, ka cika matsa mana.
Inna lillahi. Ɗa.
Baba ya cika sa ido.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wayewa baba ba ta kai wayewar mu ba. Baba bai da wayewa, bai da fahimta. Ɗanka ke maka wannan kallon.
Na da ne shi.
Kai fa ka je ka nemo uwarsa. Ka biya kuɗin sadaki.
Aka ce ka biya kuɗin kayan sa rana, kayan sa duk kai.
Lefe.
Kai lefe. Aka kawo ta.
Ka kama ɗaki.
Ka kama ɗaki. Aka kawo ta. Yanzu aka kama ƙidahuma ce. Ka san ƙidahumancin?
To kila rashin gogiya ko rashin ilimi.
A rashin ilimi.
Inna lillahi.
Ka ba ta ilimin, akwai ƙidahuman ƴaƴa mata suna nan mana.
Inna lillahi.
Za ga yarinya ta tashi a gida, uwa da uba suna kallo sun ƙi sa 'ya'yansu a makaranta, sannan gogewar ta ita kuma ta zo gidanka ba ƙidahuma. Ka ga yarinya ƙidahumanci shine ai akwai yaron da bai yi karatu ba ko yarinya ba ta yi karatu, amma kuma za ga tarbiyya ta sa tafiya daidai da mai ilimi.
Ma'ana akwai wayewa da gogewa.
Eh.
Na'am.
Akwai ƙidahumanci kuma.
To.
Ka ga yarinya ta yi aure tana nuna wayewa da gogewa kuma a cikin duhu. Shine Allah ya cikin ɗan Ibro ya ce jahilci ya fi hauka.
Wuyan magani.
Ka fahimta? So lokacin da ka sami irin wannan, ka auro ta, ka gama wahala da uwar, ka zo aka samu cikin ɗan, ka gama wahala aka haife shi, wai shi zai kalle ka baka da gogewa. Kai baka gogewa da uwarsa ta zama mai hankali.
Inna lillahi. Wato da tarbiyyar shi da mahaifiyar shi.
Eh, duk kai wahala. So ƴaƴan su suna kallon cewa ai kai baka da wayewa, ka takura musu. Ya za ka maybe ka sa musu doka su riƙa zama a gida da wuri, su daina abokai, su daina yawace yawace, ka cika matsawa. Kana ɗan duba wayoyinsu me suka sa a ciki aka za kana matsawa. Kai kuma kana duba abin da Allah zai tambaye ka ne a matsayinka na uba. To irin ƴaƴan da muka samu yanzu, ai akwai alƙawari tsakanin Allah dama da Iblis.
Shaiɗan kenan.
Haba, ai yi alƙawarin cewa sai ya hallakar da ƴaƴan Adamu baki ɗaya.
La hawla wala quwwata illa.
Amma sai ce sai daga cikin bayin Allah waɗanda suke tsarkakakku sun fi ƙarfin shi. To kaga wannan hanyar, kaga kana bi da mutum kana nuna ma yaro gaskiya yaƙi. To shi ne sai ya ce maka may yahdihillahu fa huwal muhtadi. Ya ce wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida.
Hakika.
Ba za ka taɓa samun shi wanda zai samu wata hanyar shirya ba, hanyar shirya bai taɓa shirya ba. Kana Ya ɓace.
Ya riga ya ɓata.
Kana nuna mutum gaskiya ga to haka ƴaƴan suke a yanzu. Za ga ɗa yana nuna uban shi ba bakin komai ba. Kaga yara suna abubuwan da suka ga dama, iyaye sun sa musu ido bayan da za su yi da su. Kaga ɗa yana zinace zinace a gaban mahaifin shi yana kallo bayan da zai yafi ƙarfin shi. Zai gaya mishi magana.
Wai ƴaƴa sun fi ƙarfin iyayensu?
Ƙwarai da gaske. Ya za ka yi? Kaga yaro, ina da wani yaro ni na haife shi.
Ɗanka ne?
Ɗan da na haifa. Sai ɗan uwan yake ce min na ga wani abu da yake a status. Kawai sai ga yaro ya je hotel, yau ba gida na kwana, hotel na kwana.
Alhalin kuma a ƙarya yake.
Wani ƙarya ga yaro a hotel akan gado?
Kuma ya sa a status.
Ya sa a status, kaga me yake so yi? Ni in gani, Ni ma in gani.
Ya tallata duniya. Wato kai ma sai an fusa ka.
Eh, kai ma ka gani baba. Ke lalla buɗe da ki a ganki a hotel na kwana. To me na Mustapha a cikin wannan al'amarin? Ai ba wani abu na Mustapha a ciki ai. Ai ba wani abu na Mustapha ai. Ai kowace al'umma abun da ta girba ita ta ɗaukar makanta ai.
Laha ma kasabat.
Wa alaiha maktasabat. Wala taziru waziratan wuzra bene wala taziru waziratan bene ai take wala.
Ukra. Wala taziru waziratun wizra ukra.
Wuzra ukra.
Wa ma kunna
Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Inna.
Aji ala ramma malam Najibu Tsafi.
Akra ina.
Ai an riga Allah ya gama hukunci. Saboda in na da na ga abin kawai ina kallo ya dan uwan ce in gani Me zan ci?
To amma waya kai.
A'a, inda muka yi na ai bari in gaya maka Mustapha da ka sani. Ni ban ɗaukan Eh, ban ɗaukan damuwa.
Dan mu ne fa, ɗanka na cikin ka.
Idan na kira ka na gaya ma, akwai ran lokacin da ya zai ce min da Allah in bashi aran babur irin wayo kuɗi na ɗin nan. Na bashi, wallahi Aminu a lokacin nan ban da kuɗi. Ai Aminu kace Najib Tsafi. Ban da kuɗi. Yaron ne ya zo ya shi babur ɗina ya tafi, wai ce min zai je wani aiki ya dawo kaza kaza, an kira shi, na ce mai je ya dawo.
Ga bashi ɗin ɗauki.
Ashe fati zai haɗa.
Sai aka yi maka dabara.
Sai min dabara. Wannan ina faɗa ne idan kai ka ji na faɗa ka ji haushi.
To.
Ni ma na faɗa ka san cewa ni ma ga abin da ke jikina.
Saboda haka mu gyara ga baki ɗaya.
Gyara za mu yi.
Ba wai in ɓoye nawa ba.
Ah, Gidaje gashi ina baka labarin nawa.
Kuma irin wannan akwai shi gidaje da yawa fa. Baro baro.
Ah, yaron nan ya tafi kawai sai da mashin ya je accident da mashin.
Aka samu haɗari.
Ya je haɗari da mashin. Ya dawo ya zo min da mashin shako zoba sun gaba da sun kandare haka. Yadda ka san irin mutum ya karye kafa ta kaje ta iya ruwa.
Mashin ya canza kamanni.
Kawai In zaka tuka idan kai baka riƙe hannun Ya canza kamanni.
Ya canza kamanni. Inna lillahi.
Sannan kuɗin da zan siya wa'annan shocks sun ban da su. A lokacin aka ce guda biyu 10,000.
Damuwa 10 da 20.
10 da 20. Ya zo min da mashin. Amma da sunan fa ya tafi aiki ne fa. Ya je aiki yana gyaran mota ya tafi aiki ne.
Da kyakkyawan manufa ga inda ya tafi.
Na bashi, je ka yi, tunda ai taimako kan shi ne.
Kwarai kuwa.
Ya tafi. Na je ma ban da kuɗin da zan gyara wannan shocks ɗin.
Ɓannan da aka yi.
Haka na zo na zauna, na buɗe shinkafa ta. A lokacin shinkafa ₦1,200.
Eh, gwamnati.
Billahi lazi, ya gwamnati. Kaga zan sai na je na samu wani mai shago, na ce mashi, kai, ina da wata shinkafa ta yi min yawa, ka san mata ka yi mun ɓanna, bari dan haɗa in yi cefa ne kawai, bari in kama luka 10. Ya ce mun, to nawa zaka sai? Ce zai ban 10,000.
A ɗaɗɗai kenan.
A luka ɗaya.
Ya baka fashin 200 kenan kila.
Ya ce 200, ya sa 10. Najibu, da na zo na kafa loka zan auni shinkafan nan, sai kawai na ji hawaye ido na.
Me kawo wannan hawaye?
Bakin ciki kawai.
Inna lillahi. Yau zaka ɗibi abincinka saboda ƙarfin ka.
Abinci na zan saida in gyara wannan ƙarfen yaron nan, amma tun da gyaran mashin ya aiki Sai hawayen ya ɗauke min.
Gyaran mota ya tafi.
Na je na ba da aka ban 10,000, na je na gyara wannan mashin.
Saboda shi ne abin fita.
Eh, ina zaune haka ina kallon status, sai na ga kawai yaro na sa sun je sun yi fati. A shi shirye-shiryen fati ake yi.
Sai aka ɓata maka mashin kenan.
Gurin hada fatin da aka je aka buga mashin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya kaji a ranka?
Uwar shi ta sani, ta ɓoye min, duk sun sani, ni na tashi a wawa.
Ka ɗibi abincinku.
Abincin da za su ci na ɗauka na sai da na gyara mashin ɗin, sai gashi ya ji ya kashe sama da dubu ɗari nawa.
Kai kana neman 10,000 na sayan.
Eh, ya kashe wajen dubu ɗari nawa da abokai da waye, an je an zauna, har da irin shisha ɗin an je ana sha. Ka fahimci wannan magana fa, wannan matsalar duk ta shafe mu. Kuma ina yawan wannan maganar, mafi akasarin wannan masifa daga iyaye mata ne.
Saboda suna ba su goyon baya ko koya?
Boye ɓoye maka suke, suna ba su goyon baya.
Ba su gaya ma gaskiya ba.
Za a gaya ma gaskiya?
To sun taimaka kenan wurin lalata.
Su sun taimaki kansu. Kai ba ka fita wurin Allah ba? Shi yasa ni nawa da kai ido ne. Ni na haife ka ko? Ni ne ma ubana biyayya. Kai ka ce a'a, to sa ido. Ina yawan ba iyaye wannan shawarar. Kar ka yadda wai ɗa ya sa hannunka ya shanye, bakin ka ya dawo nan, idan ka ya gwale, ƙafa ka shanye wai saboda ɗa.
Ba ka iya magana, ba ka iya kaza.
Ƙarya ne, ƙarya ne.
To an ce fitina ne, Malam Mustapha.
Ai Allah ya gaya maka, inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Amma wallahu indahu ajrun azim.
Hakika.
So da iyaye suka sa ma 'ya'yansu shi ke jefa ma cikin wannan masifan.
Son 'ya'ya.
Son 'ya'ya. To shi yasa wasu yaran da suke wannan shegantakar, wallahi tallahi da sanin iyayensu. Wallahi da sanin iyayensu.
Malam Mustapha, kai kayi ƙarfin hali, yanzu ka iya faɗin abin da ke damun ka da ke cikin gidanka.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu irin waɗannan abubuwan yana nan a gidajen manya-manyan mutane da manya-manya.
Suna nan da shi Birjik.
Ba su san ma a faɗi.
Birjik suna nan.
To ya za a yi a magance al'amarin?
Yanzu ba ka san Ahmed Guru ba?
Ni ko na san Malam Ahmad.
Ya samu wannan yaron da nake baka labari, ya ce abin da ka yi ma babanka baka kyauta ba. Ya ce baka kyauta ba.
A matsayin shi na aminin mahaifin shi.
Ya ce baka kyauta ba. Shi abokina ya samu ɗana ya gaya mai.
Haka ne.
Ya ce kuma na ga tun da ya ma faɗa kan wasu abubuwa kan ka je ka ba mahaifinka haƙuri.
In kana son zaman lafiya.
Hawan aikin shi zame shi. Ya ce yanzu ma na ga shi a ofis ɗin shi na zaune can na bar shi. Ka je ka samu ko 5,000 ka bashi ma, ka ce ya ce fa Ya ce to ya gode, ya gode.
Ya ɗan rage.
Da ya zo gida gaban mahaifiyar shi, sai ya ciro 100,000. Sai ce mahaifiyar, kin gani, wai Uncle Ahmed ya zo yana gaya min wai in je in ba shi haƙuri kaza kaza, wai in ba shi 5,000, wallahi ko 1,000 ba zan ba shi ba. Ya mai da 100,000 a cikin aljihu.
Kai kwanci ka kuma.
Ah, malam.
Shiru.
A ba malam. Ka mika ma Allah al'amarinka.
Ba koma ta kai ba ma.
A cikin satin
Inna lillahi.
Allah ya yi mana liɗifi, barayi suka zo.
To fa lutufi ne.
Liɗifi ne mana.
Malam Mustapha.
Ai duk ɗan da ya ce ma uban shi bai isa ba, sai ya gane shi ne bai isa ba.
Wato ko wace wata kara ta kwana.
Haba ma, shi ne kwana bai bacci
Bai bacci ba. Inna lillahi.
Barayi suka zo. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatu la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
Hakika. Sadaqallahu alazim.
Barayi suka duro cikin dare.
To fa.
Suka je wata container shi suka balle ta. Suka kwashe duk abin da ke ciki.
La hawla wala quwwata.
Kaf suka kwashe. Har da wani janareto na babba da na bashi aro. Na ce amfani da shi wata ɗaya saboda nashi na bashi matsala.
Aka yi gaba da shi.
dawo da shi ya gama.
In ya gama. Eh.
Wallahi da shi aka ɗauke mu.
Inna lillahi wa inna. Kai ma ta shafe ka.
Ta shafe ni fitinar.
Ba shi ke
Kuma shi ya jawo fitina na cewa ba zai ba uban shi ₦1,000 ba.
A cikin 100,000.
A cikin 100,000, saboda abokin uba ya mai nasiha ba zai iya badawa ba. Wannan ina baka labarin fa ni dan da na haifa ne.
To ina ga sauran iyaye yanzu a cikin al'ummar mu?
Ka fahimta? Kai ma ka faɗa ban ɗanka ke yi. Gyara muke sosai. Saka ni ban da matsala, idan ɗana ce ban isa ba zan sa maka ido. In ɗana ce baron shi ni zan sa maka ido. Duniya ce, je ka. Ni na haife ka? Ba ni na haifa ba? Ni na rabu da ubana lafiya.
Na gode Allah.
Yana samun albarka. Har mahaifina koma ga Allah yana samun albarka. Shi yasa yana ganin asibiti a kwance na bashi da yan uwana, saboda ba na so in ga fitar ran shi a idona.
Inna
Dan abun ba zai fita a zuciyata ba, zan iya samun lalura.
Za ka yi tunawa.
Ai ba zan iya ba. Shi yasa ko da a ce da makabarta da ka lura, za ka ga ana rufe shi a can, ni ina daga can gefe.
Kana gefe.
Ban iya zuwa kusa da kabarin ba in ce wai in kama ba zan, dan a wurin zan suma, saboda ina da kyakkyawar alaka da malam.
Sheikh Idris Yusuf.
Ban san kabarin shi ba sai da aka kusa aka yi wata ɗaya, sannan na ce aka yi ni kabarin. Kaga ina makabarta.
Kana makabarta.
Amma ba zan iya gina ido na ba.
Inna lillahi.
Ka fahimta? Na rayu da shi, na tashi da shi, na girma da shi, haka mun yi, na yi karatu a gaban shi ne komai, kuma ya dinga ban labarin zai mutu.
La hawla wala
Ni da shi ke game cewa ya ce Mustapha, lokaci ya riga yayi, sai dai ban san rana ba, amma dai lokaci ya riga yayi.
Allahu akbar. Ya ji a jikinsa.
Eh, sai ya ce ka zo, zan je da sassafe. Dama muna karatu, nakan je da sassafe ne kafin masu karatu su zo, za mu yi karatu mu. Kuma in za mu yi karatu, hatta matan shi sun bar ɗakin shi, saboda akwai sirri.
Ban manta ba ma, har abin da shafi zamantakewar rayuwa ma yakan gaggaya maka. Misali yadda zaka zama da mata.
Za a ce an yi kaza. Kwarai da gaske.
Misali haka.
Kwarai.
Kwarai ko, ban manta ba.
To ka gane irin wannan abun, kai ka rabu da naka lafiya. So kai dan ka haifa, shi ya ce a'a, ko kuma uwa ta zuga ta ce yi kaza ya maka, to me zai dame ni?
To wai ya aka yi da barayi suka zo?
Suka kwashe kayan almuri kaf, suka kwashe wallahi. Suka cuce ni, da ma sun mun adalci Da sun bi mun janareto da ma ni su ce wannan na baba ne, a sa bi a gefe, ka gane, a kwashe kayan matsiyaci a tafi.
Ɗana ne fa.
So ka gane, ina ba iyaye shawara ne, kar ka ɓoye laifin ɗanka.
A fito da shi dan a gyara.
Fito da shi, gyara ake so a yi. Yau ni Mustapha na gaya maka gaba da ɗana yi. Akwai wani ɗana wai yana gaba da ni yanzu haka.
Kuma.
Saboda nan mun yi magana da Aminu, ka ji, saboda lalacewa fa. Ni ɗana ne da na haifa. Ɗa ne da na haife shi fa, Aminu. Ba wai ɗan ɗan uwa, a ɗana ne na ciki, A'a.
Ba ɗan riƙo ba ne. Ko ɗan yaya ko ɗan ƙani.
Ni na haife shi. Ka san ni matsalar da samu, wai uwa ce take zuga yayan su abin da suka dama.
To ita mamansu.
Eh, kwanaki na magana wata mata ta kira ni, wai bai kamata ka yi wannan maganan ba saboda ka nace hajiya faɗin matsalar ke ma.
Mu tare mu gyara.
A tare a gyara. Aminu, na kai matsayin uba, ina so in gama gaskiya, Najib. Na kai matsayin uba da ci da sha da sutura da wurin kwana da lafiya da kuma Allah ya taimake na tsare. Amma sai uwa na zuga yayan sa na cewa ni banza ne, ban isa ba. Bari in baka wani misali.
Mahaifinsu.
Mahaifiya tana cewa mahaifinsu. Da Allah ya yi ni dan firt haka, idan ba sai ku riƙa mun ɗauke a gidana ba, Allah ya tsine mu albarka.
Wakil za a yi kanka ne kila ko.
Wallahi sai kun anshe ni. Uwar takan ce ku dake shi ku bar shi a kwance.
Inna lillahi.
To kai yanzu duka na ba sai a dan Allah matsa hannuna. Matsa da Allah ka matsa taba nan, taba nan ka ji.
Kai zama ƙara lawi ba.
Ma za ka ji.
Eh, wai ce ta ba
Ya ka ji?
Da wahala dai kam.
Kai yanzu a ce wai ba Ba wai dan da na haifa ba.
Ai ba tun yau ba.
Wani ma a ce wai dan da wai uwa ta ce, ka gaya min ta ya za a samu tarbiyya?
Inna lillahi.
Kuma wai ni tashin hankali na, ka san ni dokoki na gidana? Wallahi dole kai sallah.
Ta ce akwai tsanani kenan baba.
Dole kai sallah. Ka ji ɗaya? Na biyun su, dole ne ka mutunta mutanen da nake tare da su a unguwata. Na ukun su, dole ne ka je makarantar islamiyya da makarantar boko.
Wajibi ne wannan.
Wajibi ne in kana so mai zai da kai. Na huɗu, dole ne a ce gidan da Allah ya bani ka zauna. In ka je an kai abin, zo ka zauna a gidan ganka a gidan a zaune. To uwa ta ce ba zai yiwu ba. Duk an rusa mu wannan tarbiyya ne da na sa ido. Wallahi sai na sa ido, Amin. Ai Najib.
Ka kalle su kawai.
To yaron sai wai yata yar wata ya ta zo wai neman aure. Na ba da misali a wannan muna program.
A ban gane abin da ake nufi kila.
Ɗana ya je neman aure.
Na'am. A wani gida.
Wani gida.
Na'am.
Sai yarinyar da ya je neman auren wurin gidan, budurwar kenan, sai ta zo wuri na, ta zo neman izinin auren ɗana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To kila To
Ban san kuwa ya tsafa ce. Allah ya tsafa ce.
To wani alama ne in ce ko kila a yan magaji wanda su.
Ka gane? Wai ta zo neman izinin aure aure na. Na kalli abin nan gurin ɗaura kai.
Wannan zamani.
Abu na yi magana a nan. To wai wannan magana da ne a nan wurin shine wai yaron yake gaba da ni, wai an ci an yi magana shi on air. On air din ma fa da ya faru, ni fa na sa shi a makaranta. Ni ne biya mashi kuɗi.
Kalmar ma da ya iya faɗi.
Ni ne na sa shi a makaranta. Ina nan da file ina zan ɗauko ka gan shi na karatu.
Na biyan kuɗin makaranta da wasu abubuwa.
Private schools kai.
Ba wata gwamnati ba.
Private.
Masu zaman kansu.
Eh, kuma da tsada haka da dinga biya.
Inna lillahi. Aka daure.
Ana magana on air kaza kaza. Akwai wani aboki na dan sanda ya kira shi ce amma ku je ku yi wa ubanku biyayya, kai Ya za a ji ana magana ta wani aya? Wai ka ji wai ana magana shari'a saboda wannan shegantakar da suka yi, ka je yarinya ta zo ta ce wai ta zo nema na izinin aure. Ka gaya mu inda ake wani ba ƙasa Hausa.
A'udhu billahi minash shaitanir. Islamically ba.
Yarinya kuma wacce tashi saboda na ce ban yadda ba, ina dan gyara, ta ruga ta kai ƙara ta wurin 'yan sanda a kamo ni a hukunta ni. Kai malam, mun ga jaraba.
Wato wani musu, wato idan kula zai rayuwar da tun a farkon aiki da wasu abubuwa ƙalubale ce kawai a cikin ta.
Kalubale ce, malam.
Saboda za ku duk inda ka zauna ma wuraren aikin nan Nan gaba ya kamata ma mu zo mu zauna mu jama'a bayani a irin wuraren da kai aiki, kama daga DITV, kama daga Capital TV, kama daga Brekete Family da wasu abubuwa, duk inda aka yi aiki ne domin darasi ne ga al'umma.
Sai ka ga abubuwa. Ka ji abubuwa. Ƙwarai da gaske.
Gare fawa.
Ai ka fahimci abin, idan baka gwagwarmaya a rayuwa ba za ka gane komai ba. Shi za idan muka faɗi magana wani sai kaman ƙarya ne.
Rayuwa siyasa ce.
Siyasa ce. Sai gore kaman ƙarya kake faɗa. Kai ya faru da kai da kowa gani, sai wani ga ƙarya ne.
To ai ƙarfin halin ma iya faɗin.
To shine.
Wani abu ne.
Ni me zan ɓoye?
Inna.
Wai ka san yarinyar nan da take ƙara wurin 'yan sanda, na ce na baku da Allah. Ka ji tsoron mahaifinka ya ce ya baka da Allah.
Yara kuna ji, matasa masu tasowa.
Duk ɗan da ya kuskure uban shi ya ce mai Allah ya isa ko ya bashi da Allah, wallahi ya shiga uku. Ka san wannan yarinyar daga baya suna soyayyar irin ni banza ne ayin kiskale ni, da Allah ya haɗa kansu suka yi baran-baran da ita sadakata da take ƙara wurin 'yan sanda suka kama ni.
Mai neman auren ɗanka a wurinka.
Suka yi baran-baran, ita la'ana ta fara cinta, wai sai ga ta zo ko cikin azumin nan ne, wai ta zo nema wuri na neman gafara. Ba ba kika nuna mun ba. To ina so ne mu haɗu mu gyara wannan matsalar. Yanda ka ji na faɗa, wani ba zai iya faɗa ba.
Akwai kila fiye da haka ba.
Wallahi akwai shi, ba zai shi faɗan matsalar gidan shi ba. Amma ni sai yanzu ba dan Allah taɓa tumbi na ka ji.
To.
A kaɗan taɓa.
A ga lafiya da wani musu ba. Ai, na sai To wai jinin bai hau ba kila?
Ba abin da ke damuna. Ba komai ban da shi, komai ban da shi, saboda ina da wani sirri ɗaya da nake gaya mahalicci na.
Allah mahalicci.
Da na shiga wata damuwa zan je in zauna in na faɗa, kwana ɗaya biyu wallahi ya ɗauke mun. Ka san me nake karantawa?
To za a ba mu sirrin ai.
Ka san me nake karantawa?
A'a.
Ka ba da sadaka? Ai sai ka ba da sadaka ne za a gaya maka yi.
Ya zan fa ƴaƴan malaman nan su ba ko malamai.
Sai da sadaka. Kar ka yadda ka ba da sirri ba sadaka.
Gaskiya.
Kar ka yadda ka ba da sirri ba sadaka.
Amma wannan addu'a.
Ai sai ka ba da sadaka.
Kamar yankan wuka.
Wallahi ina yi na gama. Wai nan kin zo kin ce wani wai da je ki riƙe shi na ban maki.
Shi ke nema aure na fa.
Ba ni ke nema a wurin shi ba.
Kuma kun gaya mana kun ce Allah baya barin saba ma iyaye tun a duniya.
A'a, sai ya nuna maka. To Ga sirkata ta fara gani.
An ce tun a duniya. Inna lillahi.
Ta zo ta neman gafara, ta shiga masifa, na ce ta shiga nuri. Je ki nemi gafara iyayenki, ni ba ubanki ba ne.
Ban yi ɗana.
To irin wannan masifar
Na'am.
tana nan a gidajen mutane, kuma mafi akasari na sha faɗa masu haddasa su iyaye mata ne. Abin da ake so shi ne Allah ya sa maka lalura ka faɗi ka mutu.
Inna lillahi.
Shikenan, abin da kake da shi ya zama na a yi waje-waje da shi, a yi yadda za a yi. Najibu, tunda na fara aiki na karanci wani abu a rayuwa, sai na gane cewa zan zauna da mutanen da na san su tun ina ƙarami na, zan ga sun tsufa amma hayan suna fama da haya.
La hawla.
Za kuma su gaya maka cewa a lokacin a jihar Kaduna gida kaman wannan ana sai da shi kaza, ka ji dan kuɗin bai wuce ka sai ruwa ka sha ba.
Inna.
Amma Allah bai ba su ikon siya ba. Yanzu kuma rayuwa ta masu tsanani, suna gaya maka damuwar da sun sani.
Ana magana wai 600,000 self content ɗaki biyu da bayi. La hawla wala quwwata.
Kwanaki yana da wani two bedroom flat haka, sai na kira wani dillali na ce mashi da Allah ya ba da hayan ɗakin saboda ina so in koma wani wuri can.
Za a yi canjin wuri daga cikin apartment ɗin.
Kawai sai ya duba ɗaki, ya duba duba, sai ya ce min to za a shi 600,000. Na ce me ciki nan two bedroom ɗin? Falo ne haka babba da ɗakuna guda biyu da kicin da bayi haka da na ce 600,000. Na ce haba, yayi yawa. A ai an mai sauƙi. Na ce a'a.
Wai dillalin ke gaya ma haka?
Wallahi tallahi.
La hawla wala.
Muka da 550, na ce ban yadda ba. 500, na ce ban yadda ba. 400, na ce ban yadda ba. Na ce a dai sako ƙasa.
Sai an rage dai.
Na ce a rage. To abin da kuma daga baya na gane, sai na gane su ma masu ansan hayan su ke jama kansu fitina. Wai sai a zo a duba ya POP yake, tiles, waye waye.
POP ne? An yi screening bangon. Eh, an yi screening.
Ka duba wannan masifa, wai haya fa za ka kama, ba ka tunanin naka ba ne. To irin wannan masifar ko ina haka take faruwa.
La hawla wala.
So mu abin da muke magana a nan shine iyaye su ji tsoron Allah, musamman iyaye mata. Iyaye maza, haƙƙin da Allah ya ɗora masa akan su, su yi ƙoƙarin karewa domin kiyaye irin wa'innan ficincinin. Yarinya ta tashi ta tafi hotel.
Ai daga gidan iyayenta.
Daga gidan iyayenta.
Nan da ba da labari a nan, idan Aminu ba ya manta ba ko masu kallon ba su manta ba.
Wanda suke bibiyan shafin tauraruwa.
Yarinya ce ta zo ta same ni, ta kawo min karar abokin wasanta da mahaifinta da mahaifiyar yaron, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Taubasai ne kawai.
Kaga abokan wasa.
A ƙasa Hausa.
Sai ya zamana ya ce yana son ta. Kaga dan abokin wasan kun dan keɓe kuna magana, ai ba za da ba.
Ƙwarai kuwa. A amana da mutunci irin na da.
Haka aka zo, yaron nan yana da iyali, ya koma gefe ya dinga zuge bujensa.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.